Barkanmu da dawowa cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun yi bayani ne akan ya ake rubuta caption a jikin hoto. To yau za mu yi magana akan ya ake sa audio, wato abun audio, sauti a jikin web page. Yanda abun yake shi ne muna da element na audio wanda za mu iya sa audio, wato sauti ko wani abu makamancin haka a jikin page namu na HTML. Akwai element da na rubuta shi a nan wanda shi ne me audio. Yanda tag ɗin yake shi ne na audio da za mu yi amfani da shi kamar yanda na image yake ne, amma sai dai bambancin su shi wannan na audio ɗin yana da me opening tag da kuma me closing tag. Wannan element na audio kenan. Idan muka buɗe shi yana da me closing tag, amma kun ga mene ne? Amma idan kuka kula wajen source ɗin, ga shi yanda image yake da source haka shi ma yake da me source. A cikin file namu da na rubuta na HTML namu, na ɗauko wani MP3 guda ɗaya na sako shi wanda za mu yi amfani da shi. Wato za mu zo mu cikin wannan namu source namu, sai mu rubuta sunan file namu. Na rubuta do hakan nan, kun gan shi .mp3. MP3 format ne na sauti, ma'ana waƙa ko wani abu, amma za ka samu yana da format shi ma da dama, kamar na hoto za ka ga akwai JPG, akwai PNG, akwai SVG. To na MP3 za ka samu akwai MP3, akwai ogg, akwai mpeg da sauransu, suna nan da yawa. To amma wannan MP3 mu file namu idan muka duba extension nashi me MP3 ne. Yanzu bari mu yi saving mu yi running nashi mu ga ya zai kasance. Sai mu zo browser namu, bari mu run shi. To ga shi mun run bai fito ba duk da cewa mun rubuta. Well, dama ba zai fito ba saboda me? Saboda muna buƙatan wani attribute, yana da attribute kamar yadda picture yake da attribute nashi, wato hoto, shi ma audio yana da me attribute nashi. Ɗaya daga cikin attribute ɗin akwai me? Akwai control, wato control attribute. Shi control attribute amfanin shi shi ne zai ɗan fito mana da wannan box na wanda za ka ga zai ba mu daman mu yi play, mu yi stop, mu ƙara volume da sauransu. Bari mu rubuta control hakan nan. Yanzu misali mu rubuta, bari mu yi save, bari mu koma mu yi refresh mu gani, ga shi nan ya fito. To wannan control attribute shi ne yake kawo me wannan box ɗin. Yanzu ga shi, bari mu sa ku ji.
اللهم اجعل القرآن العظيم.
Kun ga me? Kun ga mun sa, ga shi zai ba mu dama mu yi me? Mu yi play nashi kuma mu yi me? Stop nashi. Ga wajen volume, zai ba mu dama mu ƙara volume, ga shi ya ba mu option. So idan muka yi refresh nashi, ga shi nan. Then kuma yana da wani attribute da ake ce masa me? Loop. Idan na ce loop, wato LOOP, wato loop. Wato wannan idan na ce loop shi ne maimaici, ya ta maimaitawa. Ina so misali idan yanzu bari mu yi save nashi, mu yi running nashi. Amfanin wannan loop ɗin shi ne idan muka yi play nashi ya je shi ƙarshe ya sake maimaitawa, ba sai mun yi play nashi ba, kamar repeat da za ka gan shi a cikin audio player naka na waya. Wato misali yanzu idan na yi wannan, na yi refresh nashi, na sa.
اللهم
Bari ku gani a nan, kun gani?
اللهم اجعل القرآن العظيم جناتك جنات النعيم.
Bari mu ga amfanin loop.
اللهم اجعل القرآن.
Kun gani? Amfanin loop shi ne idan ya ƙare zai koma farko ya sake yi, zai ƙare ya koma farko ya sake yi, haka zai ta yi, shi ne amfanin loop ɗin nan, wannan looping ɗin. Then kuma akwai wani attribute guda ɗaya, shi ne auto play. Idan muka yi refresh na page ɗin, idan kuka kula sai mun danna sannan yake play. To muna da wani attribute da muke ce masa me? Auto play hakan nan. Idan kuka kalli na rubuta attribute ɗin nan, kawai space za ka ba da sai ka rubuta attribute naka.
Auto play ɗin nan shi ne kuma zai ba mu daman me? Daman mutum yana shiga page namu, kafin ya danna abun ya fara yi. Misali yanzu mun shiga page namu, mun yi reload nashi, kun gani? To idan muka yi reload nashi, kafin mu danna wannan ya fara yi, kafin mu danna play wannan, amfanin auto play ɗin nan me shi ne kafin mu danna wannan namu ya fara yi, shi ne amfaninsa. Kamar yadda me yasa muke da open tag da kuma closing tag a wannan namu a audio? Shi ne za mu iya amfani da shi yanda muka yi amfani da wannan tag ɗin da ake ce masa picture muke jera wato hotuna, za mu iya amfani da shi wajen me? Wajen jera audio namu. Shi ne misali maimakon mu rubuta a nan, idan ba ku manta ba, idan muka zo ƙasa za mu rubuta me? Source, misali source hakan nan, sai mu rubuta me? Sunan audio namu, mu sa source hakan nan, sai mu sa me? Sunan audio namu, kun gani? So wannan shi ne amfanin me, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muke da me.
اللهم
Yanzu misali idan na sake dawowa na ce muna da wani source, yanzu muna da file, misali mu ƙara wani source na wani audio. Misali yanzu za mu ƙara sa wani source namu, mu rubuta me? Sunan wani audio. Na ɗauko wani audio na kai sa cikin wannan namu, kun gani, a ce guda biyun nan. To wannan shi ne amfanin me? Wannan open tag da kuma closing tag na audio, wanda image bai da shi amma picture yana da shi. Idan za mu yi amfani da hoto sama da ɗaya, sai mun yi amfani da wancan element da muke ce masa me? Picture. Wannan kuma audio ya zo da open tag nashi da closing tag nashi. Sannan akwai wani abu mai mahimmanci shi ne a nan akwai wani attribute da muke ce masa type. Yanzu misali wannan type ɗin, idan ka buɗe wasu browser za ka kalla ba sa me? Ba sa supporting na MP3, wani format suke yi. Misali format kamar yadda na faɗa, MPEG ko kuma me? OGG. To wannan hanya ce mafi sauƙi wanda ko da browser baya fahimtan wannan MP3 format ɗin, za ka yi amfani da shi ka sa masa format ɗin da yake buƙata. In ka sa type ɗin nan, sai ka sa misali audio, sai ka sa slash, sai ka sa MPEG. Wato idan baya fahimtan wannan, zai fahimci me? Cikin wannan format ɗin dole zai gane wani guda ɗaya. A wannan za mu iya sa akwai misali mu sa type, mu sa audio ko mu sa slash OGG. Idan baya fahimtan wannan, zai fahimci me? Wannan. Wannan shi ne. Idan muka yi saving nashi, muka zo muka run, kun ga wannan yana fahimtar me? Wannan yana fahimtar MP3. To amma da baya fahimtar MP3 ɗin nan, da ba zai da idan yana fahimtar audio ne ko MPEG ko kuma OGG, dukansu zai yi playing saboda mun riga mun ba shi option a nan. Idan kuma baya fahimta duka, shi ne sorry, browser nashi baya me? Baya supporting. Shi ne browser naka baya supporting nashi, baya supporting shi ne saboda ai baya fahimta. Tunda baya fahimta kawai shi ne browser nashi baya me? Baya supporting. Haka zai riga ya nuna masa wannan rubutun da muka sa, zai nuna masa browser nashi baya fahimta. Shi ne a matsayin wancan caption ɗin da muka rubuta. Kun fahimta? Yanzu idan a hoto ne, yana da alt, shi ne idan wancan bai nuna ba zai nuna wannan. Kuma a nan kawai za mu rubuta yanda na rubuta shi. Wannan shi ne yanda za ka sa audio a cikin web page naka, a kan web page naka, da kuma yanda za ka yi amfani da format, ka sa type da kuma attribute nashi na loop da auto play da controls duka. Ina fatan kun fahimta. Idan akwai mai tambaya ko ƙarin bayani, wanda yake neman ƙarin bayani kai, zan iya masa. Kada ku manta ku yi subscribe, ku cigaba da bibiyan mu. Mun gode.